Dama mai gida, ina so ne in gaya maka kayan abincin da kayan garata gaba ɗaya sun ƙare, babu komai a store ɗin.
Ke wai me yasa ba kya jin magana ne? Sau nawa zan gaya miki ki daina yi min almubazzaranci? Ko ka dai saboda kina taƙamar iyayenki ne suka kawo kayan abincin, shi yasa kike yin almubazzaranci ya kika ƙarar da sunan da nan ko? To bari ki ji in gaya miki, babu abin da zan siya.
Ba haka ba ne ba wallahi mai gida, tun ran nan nake gaya maka sun kusa ƙare. Ba na so na takura ka, shi yasa da na ga baka siyo ba, ban ce da kai ka siyo ba. Yanzu sun ƙare ne, wannan taliyar ma da kake gani, wallahi a kanti na siyo ta, saboda ba na so ka dawo ka tarar ban gama abinci ba.
Kuma saboda tsabar kin gaji tsiya, sai ki rasa me za ki siyo wa mutane sai wata ruɓaɓɓiyar taliya. Ina laifin ma ki siyo shinkafa? To bari ki ji in gaya miki, daga yau kin rinƙa siyo abinci kenan a gidan nan har ƙarshen rayuwarki.
Hello, baba, dama ina so ne ka ɗan bani wasu kuɗi. Ina so zan yi ankon ƙawata. Mijina ya yi min kala biyu, ragowar kala ɗaya ne ya rage. Shi ne nake so don Allah ka bani kuɗin. Ji ƙamshin abincin nan. Na tabbata idan har Salim ya ci, ba zai ƙara yin faɗan abinci ba.
Gaskiya abincin ya yi daɗi.
Na gode da ka ji daɗinsa.
Karɓi.
A wani gari da ake kira da garin Kankwana, akwai wasu ma'aurata guda biyu, Hajiya Karima da kuma mijinta Alhaji Kabiru. Alhaji Kabiru yana da son yara sosai, sai dai kuma ba ya da yara da yawa, domin sai da ya sha wuya kafin ya samu ɗiyar shi Sara. Har sai da ya kai matar shi ƙasar waje aka yi mata aiki. Sannan cikin sa'a Allah ya azurta su da samun Sara. Hakan ya sa suka ɗauki dukkanin wata ƙauna suka ɗora ta a kan Sara. Kwata-kwata ba sa ganin laifinta, sannan ko da ta yi ba daidai ba, ba sa iya su nuna mata. Sun sangarta ta sosai. Sannan dukkanin wata wahalar abu idan har zai sa Sara farin ciki, suna yin ƙoƙari su ga sun yi mata shi, musamman mahaifinta Alhaji Kabiru. Har gwanda Hajiya Karima, wani lokacin tana iya daurewa ta yi wa Sara faɗa, domin tana gudun kada ta bar yarinyar ta zama sangartacciya. Tun daga naziri har zuwa sakandire, makarantar kuɗi Sara take yi, amma lokacin da ta zo za ta shiga jami'a, sai ta ce da iyayenta, "Mama, Baba, a gaskiya a wannan lokacin ina so ku kai ni makarantar talakawa, ina so in yi jami'a a makarantar gwamnati, domin kun ga ɗiyarku tana da ƙoƙari, saboda haka babu buƙatar sai kun kashe kuɗi mai yawa wajen nema wa ɗiyarku ilimi." Daman iyayen nata ba sa ja da ra'ayinta, hakan ya sa suka kai ta makarantar gwamnati. A lokacin da Sara ta fara yin karatu, kwata-kwata ba ta faɗuwa, sai Allah ya haɗa ta da wani saurayi ana kiran shi da Salim. Sara tana son Salim sosai, domin babban abokinta ne, sai jininsu ya haɗu sosai. Domin duk ranar da Salim bai zo makaranta ba, Sara tana jin babu daɗi, sai ta ji gabaki ɗaya makarantar ta ishe ta. Haka shi ma Salim, duk ranar da Sara bata zo makaranta ba, sai ya ji tamka a kurkuku yake. A kowace rana bayan an gama karatu, da Sara da Salim suna zama su yi bitar karatunsu tare. Idan Salim ya kakare, sai Sara ta tada shi. Idan Sara ta kakare, sai Salim ya tada ta. Ta hakan ya sa suke gane karatun nasu sosai, suna ƙara fahimtar karatun tare. A kowace rana bayan sun gama yin karatunsu, sun gama nazari a kan karatunsu, suna zuwa inda ake sayar da abinci a cikin makaranta. Sara ce take siya musu lafiyayyen abinci har da naman kaji. Su zauna su ci su ƙoshi. Hakan ya sa a kowace rana Sara take ƙara shiga cikin ran Salim, domin shi ɗin kwaɗayayyen gaske ne, sannan kuma ɗiyan talakawa ne. Domin wata ran ba ma ya samun kuɗin ɗan sahun da zai hau, a ƙafa yake zuwa makaranta. Sai dai bai taɓa sakewa ya je makaranta da ƙazanta ba. Ko duk yanda zai yi, sai ya ɗauki ko ₦20 ce, sannan ya samu ya wanke kayayyakin shi. Sai ya saisaici daidai lokacin da mahaifiyar shi ta kammala girki.
Kafin ta kashe wutar zai yi wuri ya ɗiba, ya samu ya zuba wutar a cikin cakwal, ya goge kayansa. Hakan ya sa kwata-kwata baya zuwa makaranta da ƙazanta. Hakan yana ƙara burge Sara, domin Sara tana son mutum mai gayu da kuma ƙawa. Sam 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 ba ta son ƙazanta. Suna cikin rayuwarsu mai daɗi har suka kammala makarantarsu. Sai dai kuma kewa ta damu Salim, domin kayayyakin daɗin da yake ci a yanzu ba shi da wanda zai ba shi shi. Ita kanta Sara kewar Salim ta dame ta. Hakan Salim ya yanke hukuncin kullum zai riƙa zuwa gidan su Sara yana cin abinci. A duk lokacin da Salim ya je gidan su Sara, mahaifiyarta cikin murmushi take kawo musu lafiyayyen abinci, su zauna su ci su taɓa hira. Sai shaƙuwa mai ƙarfin gaske ta kamu tsakanin Sara da kuma Salim. Duk lokacin da Salim ya ɗau lokaci bai zo ya ci abinci a gidan su Sara ba, Sara tana shiga kicin ta haɗa masa lafiyayyen abinci, sannan ta tafi har gidansu, ta gaishe da mahaifiyarsa, ta ba ta nata, sannan ta ba ta na Salim ta ajiye masa. Hakan ya sa take matuƙar ƙaunarta da kuma sauran 'yan uwan Salim. Babu wanda bai san Sara ba a cikin rayuwar Salim, ta inda babu wanda bai san Salim ba a cikin dangin Sara. A lokacin da Alhaji Kabiru ya gaji da zaman da Sara take yi ba tare da ta fitar da mutumin da za ta aura ba, ga tarin masoya nan, ga 'yan uwansu nan da yawa masu rufin asiri na gari suna fitowa su ce suna son ta, amma sai Sara ta ce da su su yi haƙuri, tana da wanda take so, kuma shi dai bai ga wanda take so ɗin ba. Salim dai bata taɓa ce masa shi ɗin saurayinta ba ne ba. Hakan ya sa ya kirawo ta ya zaunar da ita, sai yake cewa da ita, Sara, na kira ki ne in gaya miki cewar ina son ki fitar da mijin da za ki aura. Kin ga shekaru sun fara cin miki. Yanzu fa shekarar ki 24. So kike yi ki girma a gidanku? Ya kamata a ce yanzu an riga an miki aure. Sai Sara ta ce da shi, haka ne baba, insha Allahu zan gaya wa Salim ya fito. A lokacin da ta kirawo Salim a waya, cikin farin ciki da murna, sai Salim ya gode wa Allah a cikin ƙasan zuciyar shi, sai yake cewa, tabbas wannan farin cikin da yarinyar nan take yi, ina ji a jikina farfesun kaji ta yi min. Kai, daman kwaɗayi nake ji ga wata baƙar yunwa. A gaskiya yau ɗin kakata ta yanke saƙa. Sai dai kuma sai ya ji ta ce da shi, Salim, baba ne ya ce na gaya maka ya kamata ka turo da magabatanka domin a yi maganar aurenmu. Sai Salim ya ce da ita, What? Maganar aure? Ni a yanzu in yi aure? Ha ba Sara, mutumin da abin da zai kai bakin shi ma wahala yake masa, to da me zai yi auren? Kina kallo fa babu cas babu as. Tare da ke muka gama makaranta, na dogara da zan samu aikin gwamnati har yau shiru. Sai Sara ta ce da shi, kada ka damu in dai maganar aiki ne, zan gaya wa baba, za a samo maka gurbin aiki a cikin kamfanin babana. Sannan kuma kar ka ɗora wa kanka wahala, idan ba za ka iya yin kayan lefe ba, ina da wadatattun kaya da yawa a cikin ɗakina, don akwai waɗanda ban ɗinka ba, ba za su ɗirgu ba. To zan taho da su, ba sai ka yi mini kayan lefe ba. Sai ya ce da ita, duk da haka Sara, akwai ciyarwa. Kin ga ciyarwa ta da taki za ta yi mana wuya, kuma babu muhalli, ba ni da kuɗin da zan kama miki gida ko in sai gida. Kin ga abubuwan dai da yawa Sara ba zai yiwu ba. Sai Sara take cewa da shi, in dai har kana so na Salim, to babu abin da ba zai yiwu ba da ikon Allah. Zan yi wa baba magana, za a sama mana gidan da za mu zauna. Sai ya ce da ita, Sara ke dai kin dage kawai, amma ni da za ki bi ta tawa, da haƙura muka yi da juna. Don wallahi tallahi ba na jin zan iya yin aure a yanzu kuma in riƙe mace. Sai ta ce da shi, to sai dai in daman ba son nawa kake ba. Hakan ya sa ta kashe wayar ta ci kuka ta ƙoshi. Ba ta ƙara kiransa a waya ba, shi ma bai ƙara waiwayarta ba. A cewarsa sun rabu kenan, ya riga ya yarda ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Shi dama fa ba wani son ta yake yi ba, kawai dai ya fahimci ɗiyar masu kuɗi ne. Hakan ya sa yake ɗan samun kuɗaɗe daga gare ta da abincincinan da take bashi.
Amma haka kawai ya aure ta ya ɗora wa kansa nauyinta bayan ba wani son ta yake yi ba. A lokacin da Malam Kabiru ya ƙara tambayar Sara akan maganar Salim, sai ta gaya mishi komai, bata rage komai ba. Sai Malam Kabiru ya ce da ita, idan dai har kina son shi Sara, wannan ba matsala ba ce ba. Zan siya muku gidan da za ku zauna, sannan da sunan shi zan siya. Zan ba shi takardun a hannunsa don gudun wata rana ki masa bori. Sannan zan ba shi gurbin aiki a cikin kamfanina. Zan siya masa mota domin ba na son ki riƙa yawo a ɗan sahu. Zan ba shi kuma kuɗaɗe masu yawa wanda zai kula da ke. Sai Sara ta yi wa mahaifinta godiya, sai ta koma ɗaki. Ta ɗauki wayarta tana so ta kirawo Salim, amma kuma sai ta ce, kai, gaskiya bai kamata na kirawo Salim ba, kalli fa abin da ya ce da ni. Zan jira har sai ya gaji ya kira ni, ta hakan ne zan gane cewar tabbas shi ɗin yana so na. Amma har an kwashi mako guda, babu Salim, babu wayar Salim. Sai da yunwa ta cika cikinsa ya rasa yanda zai yi. Ya duba fantekar da mahaifiyarsa take zuba kuɗin kayan miya, bai samu ko sisi ba da zai samu ya ɗan sai awara ya ci ya kora da ruwan sanyi. Hakan ya sa ya kirawo ta a waya, sai ya fara kukan ƙarya yana ba ta haƙuri.